Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya, babi na 25. Ai da ka bar su malam sun tafi, abokansu suna jiran su. Ƙarfe kusan 9 saura, ai ya kamata su tafi ga iyalinsu. Duk abin da za mu ce ai mun riga mun faɗa musu tun ba yanzu ba, ko ba gaskiya ba? Ashi, amaryar malam ta tambaye su Baba Ashi da suka ji daɗin katsa malam da Suwaiba ta yi. Su Gwadaba kuwa sai sun guyar da kansu suke yi ƙasa don yadda ta yi maganar ba daidai ba ne a ce ta yi ma malam a gaban yaran shi, domin malam ya haifi waɗanda suka girme mata nesa ba kusa ba. Ita ko amaryar malam ta ce, sosai kuwa Suwaiba, ai duk wani huɗu ba mun riga da mun yi ma yaran mu malam. Ita ma Baba Fatima ta yi ma yaranta a ɗaki. Sai nake ganin ba dole ba ne sai an haɗe su duka an ƙara ɓata musu lokaci ba. A wani da yake jin kamar dama ya kashe amaryar malam, ya ɗago yana mata wani irin muzurai na ɓacin rai. Ba Fatsima ce ta dube shi ta taushe shi da idanunta, dan ta fahimci matan malam ransa a ɓace yake da malam ne akan ɗinkewarsu da tafiyarsu umara. Malam kamar ruwa ya cinye shi haka yayi tsit, ji yake kamar ƙasa ta tsage ya shige dan tsantsar kunyar da matan shi suka bashi a gaban yaran shi. Da ƙyar da saɗin goshi ya yaƙi zuciyar shi ya dubi Baba Fatsima a karo na barkatai. Me zaki ce Fatsima, ko kuwa kin ba su izinin tafiyar ke ma? Ganin ɓacin rai maɗaukaki a fuskar shi da muryar shi yasa ta ce, abin da zan ɗora muku akan abin da malam ya faɗa ɗaya ne, ku yi ƙoƙarin ginin foundation mai kyau ga iyalinku don gudun da na sanin da ta kasance ƙeya mara amfani. Sannan ku sani hannu ɗaya baya ɗaukar janka. Zan so ku kasance tsintsiya ɗaya, banda tuna baya. Gani ga wani aka ce ya isha wani tsoron Allah, ku je Allah ya muku albarka. Da amin su Gwadaba suka amsa, bacin su sauran yaran babu wanda ya ce uffan. Fu suka wuce, iyayen nasu suna mugun fusace suka miƙe. Ku dawo ku zauna, ban sallame ku ba. Malam ya faɗa da murya da babu wanda ya san cewa shine mallakinta. Duk sai da suka tsorata da jin irin yadda malam yake zurga-zurga a filin falon. Duk suna tsaye har da Baba Fatsima wacce ta miƙe yanzu. Sarautar Allah suka zuba mai idanu. Malam bai ce komai ba, ba shi da niyyar cewa. Sai kai mari da goro yake cikin ɗaga murya gami da tsawa ya soma magana. Ashe renin da kuka yi min ya kai ku mun ɗiban albarka a gaban ‘ya'yana? Ashe rashin ɗaukaka ba a bakin komai ba da kuke ya kai haka? Ashe ni ba zan faɗa ku ji ba? Kai can ka magaji da son ƙyale-ƙyale ya sa ka aro ma ɗiyoyinka iyaye marasa tarbiyya. Allah na tuba, ka yafe min kurakurai na ya Allah. Suwaiba da ke da maman Yunusa, ku je gidan iyayenku har sai na neme ku. Kamar da ta girgiza hanta da hunhun matan malam, da sauri Baba Fatsima ta ce, kar ka yi haka malam, in hankali ya gushe hankali ake turawa ya nemo shi. Me yasa zaka sallame su alhalin gidan cike yake da jama'ar biki, ɗakunan su ma a cike yake da dangi na nesa? Ka yi ma Allah ka yi haƙuri. Malam ya dube ta ya ce, ki bar su su tafi Fatsima, ba zan lamunci rashin ɗa'a ga kowace mace a cikin gidan nan ba. A tunanin su damar da suke samu a baya za su same ta a yanzu ne. Ina ba wannan magajin da suka sani ba ne. Su Suwaiba dai sun jiki dai ya tsure sun yi la'asar. Abin kunya ne a ce yadda ta aurar da yara yau a wayi gari wai malam ya kora ta gida. Ita ko amaryar malam kaf danginta sun san ita ce tauraruwan gidan malam. Yau sai a ce a gaban su malam ya ce ta tafi gida. Wannan abin kunya da me yayi kama? Malam kai ma Allah ka bar su su zauna a ɗakin su, cewar Baba Fatsima. Baba Ashi ta ma rasa ta cewa kallon Baba Fatsima kawai take yi. Shikenan sun shiga rigar alfarmarki Fatsima, ku fice ku ban waje. Amma fa ku sani ana watsewa a gidan nan, kuma ku tattare ya naku ya naku ku fice mai a gida har sai zuwa lokacin da na ga dama na ce ku dawo. Jikunan su duka mace suka fice, ko tari a rasa wacce za ta yi. Malam ka sassauta ma kanka dan Allah, ka yi haƙuri abu komai sannu. Insha Allah gidanka zai gyaru ya zama kamar kowanne gidan da ke da tsayayyen uba. Ni dai a kullum ina sake jaddada maka ka zama mai magana ɗaya. Rarraba magana ita ce ta soma kawo rabewar kai a gidanka. Ka zauna ka yi tunanin yadda zaka tanƙwara matanka. Korarsu ba zai zama ya kawo gyara ba, sai sake rura wutar gaba da ƙiyayya. Da sauri ya katse ta da cewa, amma aya za ta ji tsoro tunda ta ga an tauna tsakuwa ma. Fatima, abin da ya faru a baya kuskure ne. A lokacin idanuna duk sun rufe bana ji ban gani. Giyar ƙuruciya da lafiya na ruɗata. Dube ni a yanzu da ƙuruciya da ƙarfin nawa ya ƙare, kuma na kasance cikin damuwa da hawan jinin da ni na sai kaina domin ba zan ga laifin Ashi ko Suwaiba ba, saboda ni na ce ina son su har suka amince min. Ki je ki kwanta babu damuwa. Na gode sosai, Allah ya miki albarka. Ina mai daɗa baki haƙuri bisa ƙuntata miki da na yi a baya. Ruɗin sheɗan ne. Dan murmushi ta yi mishi ta ce, da an taɓo maza sai ka ji suna cewa ai ruɗin sheɗan ne, alhalin son zuciya ke rufe muku idanu. Sai kun shiga matsala ku zama abin tausayi. Allah ya kyauta, sai da safe. Ficewar ta ta yi ranta ya sosu aino. Malam ya fama mata da daɗaɗɗen mikin da ya jima yana cin ƙasan zuciyarta. Ta ga rayuwa ta shanye takaici, kishiya da ɗa namiji sumfur sumfur, sai ta kasance fiye da mujiya dan baƙin jini a wajen kishiyoyi. Hawayenta ta share daidai isowar ta bakin ƙofarta. Baba Aci ta ja tsaki ta ce, Fatsima da ni kike zancen, ni da ke shege ka fasa. Asirinki akan iya malam zai tsaya. Dama shi shanyayye ne, amma ni Ashi na ci dubu sai ceto. Dan guntun murmushi Baba Fatsima ta yi, ta tattako zuwa kusa dab da Baba Ashi. Ashi kenan. La haula maganin mai tsafi. Na sha tabara na sha yasin. Ni Fatsima a tarbiyyar da iyayena suka bani babu zuwa wajen boka. Da biyayya ake ƙwace miji.
Ba da boka ba. Na riga na yi tasiri a rayuwar malam, tasirin da babu wata mace da ta isa ta kamo rabin matsayina. Ai matar fari daban take, darajarta ta musamman ce. Tana kaiwa ƙarshe ta juya ta shige ɗaki ta bar ba shi cike da tunani tare da zabarin zuwan wayewar gari, domin ungulu na son komawa gidanta na tsamiya, don tana tunanin Baba Fatsima za ta rushe mata shirin da ta yi ta shirya mashi sama da shekaru 30. A gurguje suna fitowa kowa ya koma cikin tawagar abokan shi. Gwadaba kuwa daga Tamu sai Bara'u ne a gefe da gefen shi. A jejjere kusan duka suka shiga cikin gidan. Yan takai dangin amarya da su Laila suna tsakar gida suna cin tuwo, sai kwasar hira ake yi. Idanun Laila ta zuba ma Gwadaba har gobe da jibi tana son Gwadabe. Kuma duk da mata biyu da ya aura lokaci guda bai sa ta karaya ba. Tana ji komai daren daɗewa haƙonta zai cimma ruwa. Gadarar ta tafi matan Gwadaba kyau da hasken fata, sai dai ta mance halayya da tarbiyya su ne abin ado a wajen kowane ɗa ba kyan sura da haiba ba. Angwaye masha Allah jibe ko a jere gwanin sha'awa, cewar Duduwa tana yi tana dariya. Bara'u ne ya kula ta suka ɗan tsokani junansu. Haka dai suka yi sama-sama. A yashi ta ce, ku shige abinku kun ji? Wucewa suka yi zuwa ɗakin Hadiza domin ta kanta za a soma, ita ce uwar gida. Shafa ɗakin ta ma cike yake dam da ƙawayenta. Da sallama suka shiga falon amarya da ke buga ƙamshin turaren wutan Halut Ud da kuma ƙamshin sabon fenti da sababbin kaya. Hassana ce ta nuna musu waje a saman kujeru suka zauna. Mun same ku lafiya, ya aka ji da taro? Suka haɗa baki wajen amsawa. Bayan haka ‘yar nasiha ce ta biyo baya daga bakin Tamu da Bara'u. ₦3,000 Najeriya suka ba su a matsayin kuɗin sallamar ƙawaye. Bara'u ya ajiye ledar kazar da kayan shayin. Suka fita tare da ƙawayen amarya baki ɗaya. Gwadaba dai bai yi yunƙurin rakiya ba. Komawa yayi da hanzari kusa da matar shi Hadiza. Ɗagowa ta suka haɗa idanu ta sakar mishi murmushi mai taushin gaske. Barka da zuwa angona. Yau dai ga Hadiza a matsayin taka kuma uwar gida a gidanka. Murmushi yayi a lokaci guda yanayin shi ya ɗan sauya. 'Yar Yarbawar shi yake tunowa da lokacin da aka raka shi ɗakin ta. Lafiya kuwa sai na ga yanayinka ya sauya, wani abun ne? Hadiza ta tambaya a ɗan tsorace. Jin muryar ta cike da damuwa sai ya tura tunanin komai. Babu komai uwar gida. Wannan daren namu ne mu angwayen gidan nan mai albarka. Yanzu dai mu soma da yin nafila bisa sunna. Sai mu baje mu ci kazar mu na amarci. Dariya ta yi mishi. Shi ya soma tafiya ban ɗakin yin alwala kafin ita ma ta shiga ta yo. Yanda tsarin bayan gidan yake shine da farko in ka buɗe ƙofar farko, dan wani waje ne kamar ƙaramin falo, kicin daban, ɗakin suna kallon juna, sai ƙofar shiga falon tana tsakiyarsa. Ginin wajen rabi ne, kana iya ganin shigar mutum ban ɗaki da fitowar shi. Dan gini ne rabi da ƙaramar ƙofa, haka duk tsarin ginin yake. Siminti ne luwai-luwai a dandamalin kicin da ban ɗakin, da yan ƙofofin katako dai haka. Gwadaba ya ja su sallah raka'a biyu ta da addu'ar samun zaman lafiya, zuri'a ɗaya ba, daga nan suka ɗan taɓa ciye-ciyen kaji da madarar shanu. Washe gari da safe Hadiza ta fara tashi, doguwar rigarta ta saka kafin ta miƙe, ashe Gwadaba yana kallon ta. Ina zaki je? Juyawa ta tana kallon shi. Dama zan kunna risho ne in ɗuma mana ruwan zafi. Miƙewa ya tsaye ta yi saurin kawar da kai. Bashi da zafin nan zai fi kyau in watsa na sanyi, sai dai in ke ce kike buƙatar na zafin ko? A tsaye ya wuce ya barta tana murmushi. Bayan gida ya shige ita kuma ta shige kicin. Tana jiyo burintu a ragowar kicin ɗin amaren gidan. Ɗakin Sabitu da ke kallon nasu ma ta hango shigar Sabitu bayi. Buɗe ƙofar falon da yayi ne hasken lantarki ya sa ta hango shi. A gurguje Gwadabe ya fito, kayan shi ya maye ya fice masallaci. Kasancewa bai ɗauko sauran kayan shi ba. Fitar shi Hadiza ita ma ta yi wankanta a gurguje ta shige ɗaki. Duk yadda ta so kar a ganta sai da Sabitu da matar shi suka ganta. Sallar asuba ta gabatar bacci sai ɗebe ta yake. Murmushi ta yi sannan ta tuno abubuwan da suka wakana. Sif ɗinta ta buɗe ta ciro wata gorar magani. Da ta ɗaga kai sai ta sha rabi kafin ta mayar. Tana mayarwa Gwadaba yayyo sallama ya shiga fuskar shi walwace da fara'a da ƙyallin angwanci. Daɗo a fuskar shi. Kusa da ita ya ƙarasa ya riƙe hannayenta duka biyu. Bai ce komai ba sai kallo da yake ƙare mata. Haƙoranta biyu da suke ɗan fitowa waje yake kallo. Shi a idanun shi ba matsala ba ne sai dai a idanun mutane. Tsarin zubin fuskar ta ya ɓoye wannan naƙasin haƙoran nata. Iyabo. Ina kan sallaya hannu da kaina a sama ina roƙon Allah ya kawo min sanadin komawa ta ƙasa ta Najeriya. Kai in mutu a wulaƙance inda rayuwata ba ta da amfani. Ya Hamma na tuno da ƙoƙarin da ya yi a kaina domin in haƙura da tafiyar. Haka zalika Broda Midebisi ya yi ƙoƙarin hana ni tafiyar, idanuna sun bushe. Gani nake tafiyar ita ce mafita. Ashe rabon shan wahala ne. Ko da wannan ciwon bayan aka bar ni ai na horo. Fati ce ta shigo ita da Sima ɗan daudin ƙawarta. Waya take yi sai Larabci take yi. Wasu ina fahimtar me take cewa, wasu kuma bana fahimta. Na fahimci da namiji take magana kuma maganar haɗuwa suke yi. Da ta ajiye wayar sai na dube ta na ce, Fati, na lura kamar mu'amala da maza shine sana'ar ki ko? Na ƙura mata idanu ina karantar yanayinta. Sima ya tafa hannaye ya ce, yau ni na ga jarjaraba ido da ido. Yabo kike kowa? Ni dai ban tanka shi ba. Ido cikin ido Fati ta ce, ƙwarai da aniya, jikina shine jarina, babu kasuwanci mai ci a ƙasar nan sama da wannan. Ke ma kuma dama ce da zaki tara kuɗaɗen da ko kin koma Najeriya Baki babu talauci. Kin gani ina da gidajen da ake min haya. Mijin da zan aura dawowa ta kawai yake jira. Na tuttura dillolin kayayyaki gida Najeriya. Da na koma ni ma na zama daga cikin waɗanda za a dama da ni. Hatta kayan kicin ɗina da kayan ƙyale-ƙyalen na mata duk na yi ma kaina. Yabo ni ma da wanke-wanken na soma. So uku ina zubar da ciki a wannan ƙasa. Na farko yaron gidan aikina ne ya yi min ciki. Na biyu kuma uban gidana ne ya yi min cikin. Na uku abokin yaron gidan aikina da ya zo daga Kanada ya yi min ciki. Wuya babu irin wacce ban sha ba a gidan aiki. Wasu fa har rasa rayukansu suke yi. Ke ma in baki haƙura da gidan aiki ba, wallahi sai aikin gidan Larabawa ya naƙasa miki jiki. Ba ga irin ta nan ba ciwon baya so makama ki. Duk da ciwon bayan nan suke komawa Najeriya su zame ma dangin su liability. Tun kafin ki rasa lafiyar ƙafafu a mayar da ke Najeriya, hajaran majaran ba lafiya ki zame musu nauyi. Ke baki tara kuɗi ba su ki cinye musu nasu, gara ki haƙura da wannan aikin. Wani zum na ji a jikina kamar an jona min shokin. A dibibice na ce, duk a gidan aikin kika haɗu da wannan ƙaddarar? Amma Fati, me yasa baki koma Najeriya ba? Wannan rayuwa ai ba mai bullewa ba ce. Babu yanda za a yi ka saba ma Allah kuma ka ga haske a gaba. Ni dai da in bi maza gara in koma Najeriya a naƙashe. Ke koma in mutu. Sai dai a yi min da ƙarfin tsiya. Ke ma ina mai baki shawarar ki tuba daga ke har Sima. Hawaye ne ya zuba a idanunta sai girgiza kai take. Sima kuma dariya da wata girgiza yayi. Ya buɗe jakar shi ya zaro jambaki mai ruwan toka ya sake shafawa. Kullum bakin shi da wannan jambakin kamar akuya ta dumbuji gari. Fati ce kawai ta ce, ni zan fita sai gobe zan dawo. Kila in na dawo in tsokata miki kaɗan daga cikin rayuwata. Za ki fahimci neman kuɗi ya wajaba a gare ni. Kar ki mance ina bin ki kuɗin abinci. Akwai laban da kek in zaki ci ga su can. Ta nuna min inda kek ɗin yake da bakinta ta fice abinta. Sima na biye da ita. Ajiyar zuciya kawai na sauƙi, haka na kwana ina tufka da warwara. Hankali na tuni ya daɗe da komawa gida. Sai kuma in na tuno da irin rayuwar da dadana take a gidan azzalumin mijinta, sai in ji na ɗan samu ƙwarin gwiwar zama in nemi kuɗi da gumin halal. In na tuno baƙar azabar aikin gidan Larabawa da furucin ire-iren su Fati, sai in ji zuciyata ta tsinke. Washe gari da safe sai ga Hajiya ta leƙo ɗakin. Wani kallon wulaƙanci ta watso min. Ina dai fatan bakin dawo ba ne da zummar kin bar gidan aikin ba ko? Dan 'yan gidan aikin ki sun kira suna tambaya yaushe zaki dawo. A tsorace na ce da ita bani da lafiya ne shi yasa na dawo. Da zaran jikina ya warware zan koma kan aikina. Ya dai fi miki. Me yake damun ki da baki iya zuwa mun gaisa ba? Na kwashe labarin yadda nake ji na bata. Abin mamakin sai ta kwashe da dariya har da buga kafarta. Lokaci guda kuma sai ta saki tsaki tare da cewa aikin banza. Da wai me kuka ɗauka? Da kun shigo ƙasar kun zama masu arziki ko me? Hatta karuwan cikin gidan nan da ke ji da gani suna shan wuya. Ki tambayi tantiriya yar barikin da ta baki mafaka, za ta baki labarin yadda ta soma. Ko da yake kila neman ki take yi ko shi yasa ma ta ajiye ki. Tana gama faɗar haka ta saki labulen ɗakin ta bari ina shirɓina majina. Da ƙyar na miƙe a daddafa na gyara ɗakin. Bayan na ci kuka na na ƙoshi na gode ma Allah. Baya da ƙafafu sun matsa min. Ban ɗaki na shiga na ɗan gargasa jikina da tawul. Na shafa jikina da man zafi. Sai na ɗan buga bango na fito domin in samar ma cikina ɗan abin da zan ci. Fita take da wuya sai ga wata 'yar matashiyar budurwar da za ta haura shekaru 17, 18 haka. Idanunta a kumbure, bakinta da hancinta sai jini da majina yake yi. Faɗi take, ku taimake ni bana gani, mutuwa zan yi, na roƙe ku kuma yadda ni ƙasa ta Najeriya, na gaji da wannan azabar. Yab sai ta runtume a ƙasa. Take sai ba numfashi. Hankalinmu ya tashi ainun, duk muka rufu a kanta, masu kuka na yi, masu salati na yi, masu cewa a kira gidansu a sanar musu halin da take ciki na yi. Ni dai ruwa na nemo na sheƙa mata sai ta sauke ajiyar zuciya, ashe su ma ta yi. Tiri-tiri kuma suka ja ta zuwa ɗakin ta dai. Yarinya na ashe gidan da take aiki ne mijin matar ke kwanciya da ita, shine matar ta kama su cikin dare. Shine ta mata irin wannan kafirin dukan. Ita kuwa Hajiya Dawa Allah ya haɗa ta bayan mu. Ashe duk haya-hayar da muke yi tana ɗakin ta bacci take yi. Tana tashi ta dira a wuyan mu ta inda ta tsikara ba ta nan take ja ba. Duk muka yi tsit, kowace ta yi tsamo-tsamo. Muna cin haka yara da manyan da suka mayar da kansu fasikai don cimma buri. Huɗu daga cikin waɗanda suka fita kwanan gida suka shigo, ciki har da Fati da Sima. Shigowarsu ce sa Hajiya ta sarara mana. Abinci ta siyo, tuwo miyar kuka mai tsadar gaske. Komai fa akwai na gida Najeriya takari ke siye. Akwai maza da mata takari sosai. To su suke sayan wannan abincin, su kansu masu abincin nan hajiyoyin kansu ne in suka dawo gida Najeriya. Ina zaune ina cin tuwona, na dulmiya tunanin ko a wani hali da take oho, sai na ji maganar Fati. Dagowa ne ina lashe hannuna ina kallonta duk a lokaci guda. Na ce zan ɗan tsokata miki labari na, amma a dunƙule zan baki. Ajiyar zuciya na sauke nan nauya. Ina jin ki Fati, na ce da ita tare da bata hankali na. Tsulum Sima ya shige banɗaki da ɗaurin ƙirji yana ta yauƙi. Mahaifina mai auri sake ne. A iyakar tasowata matan da mahaifina ya aura sun fi 20. Yara a gidanmu kuwa kamar Bakin masallacin Juma'a. Rashin tasowar mu da iyayenmu mata sai ya gurɓata rayuwar mu, musamman mu mata. Sai mu fita a lokacin da muke so. Ke in kwana 7 zaki yi ba kya gida babu mai tambayar dalili. Ba lallai ne ma a lura ba kya nan ɗin ba. Yawo na dinga yi kwararo kwararo domin samun na abinci da suturar arziki a matsayina na matashiya. Tun tasowata na riga na saba da kula da kaina a matsayina na mace. Babanmu iyakar abinci kaɗai yake iya ba mu, shi ma sau biyu kuma marar daɗi. A shekara sau ɗaya rak yake mana sutura kala ɗaya rak. Ke zaki sai sabulun wanka da na wanki, ke zaki sai man shafawa, man goge baki, ke zaki biya kuɗin kitso, kayan kwalliya, turare, ke komai da kika sani. Ki faɗa min me zai sa ba za mu samu saba da kuɗi ba? Me yasa idanuwanmu ba za su buɗe ba? Ita ko mahaifiyata tana can tana auren wani marar mutuncin yana mata gashin ƙuna. Ita ma bata samu kulawa ba balle ta kula da ni. Yaron da ta haifa a can ma a ƙarƙashin ta suke, ita da kike ɗawainiya da su har mijin ma. Kin ji somi somin taɓarɓarewar rayuwata. A wannan yawon belbel Allah ya haɗa ni da wani ɗan shaye-shaye har da ƙaddarar aure da yaro ɗaya tilo. Kullum sai ya jibge ni babu ranar banza. Matan banza har gadon sunna ake shigo min da su. Hukuba muraran na gani. Ana cikin haka Allah da ikonsa sai ya sake ni akan karuwar shi. Ya ce in musu girki, ni kuma na dire na ce ban yi. Sai ya sake ni. Na tattara kayana na koma wannan rayuwar ta gidanmu. Ko da aka ganni a gida babu wanda ya ce da ni ƙala. Ni ma na yi banza da kowa. Gaga gaga ni ta faɗi tashin neman na tuwo. Har sanadi ya sa na taho wannan ƙasa ta dalilin ƙawata. Labarin zamana a gidan Larabawa ban ɓoye miki komai ba. Na so in tuba in nutsu, amma abin ya ci tura, ni kuma idanuna ya bushe akan kuɗi da son ceto mahaifiyata da ƙannena da babanmu ba ɗaya ba. Alhamdulillah yanzu su suna cikin farin ciki. Kullum mahaifiyata a cikin sanya min albarka take. Wannan shine zan iya baki a takaici. Girgiza kai nake ta yi sai jujjuya labarin nake a kwakwalwata. Ina mamakin uba irin na su Fati. Dada ce ta sake faɗo min a raina, amma insha Allah da gumin halak zan kula da mahaifiyata da nawa ƙannan. Fati hakika kin ga jalala tabɗi. Ta ɗaya ɓangaren sai Gwadaba da yarana suka faɗo min. Allah sarki, yanzu na san Gwadaba yayi aure. Kowane irin hali yarana suke ciki oho. Nisa na yi na ce, hakika Fati kin taso a wata iriyar mummunar rayuwa. Ƙaddarar ki baƙar ƙaddara ce, amma fa babu wata hujja da zaki kafa domin ki saɓi Allah. Zina haramun ce, bai kamata ki kula da iyayenki da kuɗin zina ba. Dakata Iyabo, duk abin da kika gani a ɗakin nan ko kika ci, hatta alfarma da na yi miki duk sanadiyar kuɗin zinar ce. Kin ga ke ma kuɗin yayi miki rana. Da yanzu daga ni har ke muna neman mafaka tare da neman tudun dafawa. Jibe ki fa jinyar wahala da azabar gidan Laraba kike fama da shi. Kafin ke wasu sun yi, wasu fa tsabaragen wuya yankar jiki suke su faɗi su mutu, wasu su haɗiyi zuciya. Da tsawa take min maganar yarinya ƙarama, ko me ta tuna oho, sai na ji salama a muryar tata. Yabo, tawa ƙaddarar ce haka, kamar yadda ƙaddara ta zargo rayukanmu ta haɗo mu a gidan nan, ki yi harkokin gabanki ki bar ni in yi nawa. Allah da kike ji da ganin shi mai gafarta ma bayi ne. Haka ne Fati, Ubangiji ya sa mu dace, ki taimaka ki ara min wayar ki zan kira gida. Tunda na zo ban samu damar ji daga gare su ba. Kamar dai ba za ta bani ba sai ta miƙo min lambar Burodami na lalubo a cikin kayana na kwafe tsaf a wayar na danna kira. Dudi biyu na uku na ji an ɗaga. Burodami da BC, ni ce Iyabo. Ina faɗin haka sai kuka da baƙin ciki da nadama. O o o Iyabo, sai yau kika kira? Kin samu a damuwa, musamman zuciyar da ta shaƙu da ke ta hori da sanki. Ina fatan kina lafiya. Sai kawai na ce da shi lafiya lau, ya su iya da su iya beji da su iya kokodin. Duk suna lafiya. Jiya jiya nan Dada da Hamma suka koma. Sun zo kwanan su biyu. Dada ta damu da iya ta faɗa mata baki kira ko so ɗaya ba. Sababbin hawaye ne na matse a idanuna. Daɗin jin labarin Dada da Hammana ya sa ni cikin farin ciki. Allah sarki, Dada suna lafiya ko? Kwanakin baya na ari waya na kira ka baka ɗaga ba. In Dada ta dawo a bata wannan lambar. Lambar yarinyar da muke ɗaki ɗaya ne. In aka ci sa'a na dawo hutu daga gidan aiki sai mu gaisa. Bai ba ni amsa ba sai kuɗin ya ƙare. Kafin ajiye wayar sai ga kiran shi ya biyo ni. To Iyabo, zan bata ko bata zo ba. Zan shirya in an kwana biyu in kai mata. In na je gida zan kira in haɗa ki da iya. Kullum sai ta yi zancen ki. Murmushi ne na ce to shikenan Burodami, na gode, sannan a taya mu da addu'a. A faɗa ma iya da Dada ina buƙatar addu'a. Buɗin bakin shi sai ya ce masoyinki kuma mijinki na biyu ma zai hana idanun shi bacci wajen yi miki addu'a. Ina ɗan biri ɗan ƙauye mai kiwo da ya mun ƙwacen masoyiya. In ban da so da abin shi, me yasa zai kai kanshi dokar dajin da babu komai cikin ta sai nono da fara? Ƙit sai na kashe wayar na, raina ya ɓaci. Miƙa ma Fati wayar ta na yi tare da yi mata godiya. Banɗaki ta shige, ni kuma na ci gaba da cin tuwona. Sima na tsaye yana shafa mai yana rawa. Ina ta nazarin maganganun Burodami da Bisi. Hammana ne ya faɗo min a raina. Ya ilahi, ina son Hamma so marar abin misalin da hankali zai ɗauka.
Dama zuciyata babuyar zuciya ce, bata iya son abu ba, haka kuma bata iya ƙin abu ba. Fitowar Fati daga ban ɗaki ne ya katse min tunani. Da ba dan kafar ki na ciwo ba, ai da kin raka ni kasuwa, ina son sayan ɗan kunnen gwal. Duk da na san ina shan azaba sai na ce mata, "Shi zaki, ina so in ɗan fita ganin gari, dama tsoro ne ya hana ni." To masu sauraro, nan za mu dakata.